Idan annabi ya ce wa idza sami'tum suwiba, in kun ji suwiba shine iqama, ana iqama, fa alaikum bis sakina. Annabi ce na hore ku to a nitse, fa ma adaraktum, abin da ku riska, fa sallu, ku sallata, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya tsere muku tayi ku ciko. Saboda haka tsayuwa farilla ce don yin kabbara, kabbara kuma farilla ce. Amma idan mutum ya zo bai yi kabbara tsayuwa ba, kawai sai ya ta ruku'i, to sallarsa ba ta ba. Domin annabi ya ce kun san kan sallah? Aka ce a ce kabbara farko ita ce kan sallah, ka ɗora mata kai, sannan sai ido, sai kunne, sai baki, sai hanci, sai hannu, sai gwiwa, sai ciki, sai kafa. Kana so assalamu alaikum, sai ta bugun ubangijinta, ba abin da zai mata wanki. In ka ga wani abu ya tare ta, baka yi ta a daidai ba. To ka ji da shi yasa ake so in ka zo kawai ka tsaya cat. Wannan tsayuwar da kai dan faɗa kabbara farilla, ita kabbara farilla. Amma kamar yadda ka faɗa sai mutum Allah ka to wace aka yi ta ruku'in kai ko wata tsayuwar, ka ga baka sa sallah kai ba, bare ka jera mata, to kaga baka da sallah. Shi sa duk wanda izo zai bin liman sallah, annabi ya baka shawara, alaikum bi sakina, ku to a nitse, abun da ya tsere muku ai innamal amalu. Kuma ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mu'mini ta fi aikata sa. Ka to da niyyar ka samu jam'i, sai jam'i ya tsere ma, za a baka ladan jam'i. Ka gani? Saboda haka wannan shine kawai a taƙaice. In mutum zo zai bi sallah, ya tsaya ya kabbara a tsaye, miƙar da hannayen su kalli gabas, fuskar ta kalli gabas, idansa i kalli gabas, haka ake so ai. Hancinka gabas, bakinka gabas, nan ɗin kafaɗunka gabas, ƙirjinka gabas, can ƙafarka ‘yan yatsun ka san ya ka miki to haka ake so ta miƙe sak, ka kalli gabas, sannan kai kabbara. Wannan kabbarar da kai yi farilla ce, tsayuwa don ita farilla ne. To in baka yi ta ba ka samu kuskure, to kaga baka fara ma sallah ba, kai a tunanin ka sallah nan ko baka da sallah. Allah ya tsare mu. Yawwa, masha Allah. Na'am.
Misali, kamar ina da yaya baya ganin mahaifiyata, baya uwa ta magana, baya ganin ta mutunci.
Na'am.
Ni ma dan na daina mai, ni ma baya mun magana.
Na'am.
Amma na nemi mu yi magana, ya ƙi ya karɓi sassaucin. Ni ma na ɗauke mai kafa, na daina kula shi tunda ba shiga harkata, ba shiga harkar mahaifiyata, amma uwan mu ɗaya da uban mu ɗaya da shi.
Na'am.
Me wannan ɗin hukuncin mu akan shi?
To, hukuncin ku a nan shine idan mutum ya zama yana da wa ubansu ɗaya kuma ba sa magana da junan saboda tunanin baya kula mahaifiyarka kuma matar babansa ce. To kaga a nan shi wannan rashin maganar duk Allah ya fushi da ku, da kai da shi da ita mahaifiyar, in har ya mata magana ta ƙi, sai dai in bai mata magana ba ta zira ma ido babarsa ce, dan inda zai babas haka zai mata addini. An gane yayi? Yawwa, to saboda haka kai abin da za ka yi, sai a samu wasu manya sai a gaya musu, wane da wane, wana ubanmu ɗaya bayan magana. Annabi kuma ya ce hajar musulmi akahu ka safaki dami, ƙaurace wa ɗan uwa musulmi tamkar kazin da jininsa ne, kamar kai kisa ne. Kuma Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce duk ranar Alhamis da Juma'a Allah ina yanta ‘yan wuta daga wuta su koma ‘yan aljanna a cikin al'umma annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Banda wanda ba sa magana, Allah ya ce ku ƙyale su hatta yas'alha, har sai sun gyara tsakaninsu. Saboda haka in baka magana kai da ɗan uwanka, kai ba ma ɗan uwanka ba, musulmi wannan baka magana da shi, ba za a rubuta ku a cikin wanda Allah ke kallon ku da rahama ba. Sai kun da kun shirya. Dan shi rashin maganar ba dokar ka bace, ba dokata bace, ba dokar iyayenka bace, ba dokar iyayena bace, dokar Allah ce da ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi sa haram ne daina magana. Idan mutum ya ma kai man magana so ɗaya ki, kai magana so biyu ya ki, so uku ma ya ki kula ka, to ba ce ka daina man magana ba. Da ka ga salamu alaikum wa rahmatullah, zai ma shiru, sai Allah ya kirkiri mala'ika take a nan wannan ifi shi tsarki, ya ce juyo da wannan ba na sallama, ya bi umarni, ya umarnin manzona. Sannan kai ta wannan sallama har sai wannan awar da ya fara ta da ta gobe, kuma ladan mala'ika ba naka ba, na wannan bawan nawa ne.
Akwai abin da ya fi wannan lada? To kaga wajibi ne musulmi ya tsaya ma ya tantance shi waye shi, yana bin Allah, yana bin annabi, yana bin dokoki, ko kawai abin da ya ga dama shi yake. Ka san wani zai ce duk neman magana yake, ni ma zan rabu da shi. A'a, kakkar yi haƙuri, nemo masu gyara su gyara tsakaninku, ko iyaye ko manyan makota ko manyan 'yan cikin gari wanda ake jin maganarsa, don duk fitinan mutum akwai na jin maganar wani mutum, ko da ba dan uwansa ba ne. Wani bayan magana na yi na yi na yi, kuma Allah ya hana, annabi ya hana, kullum ina kwana da bacin rai, in neman magana baya mun dan kwato yancinsa, ni ma kwato na a wajen Allah da annabi. Yana zuwa tara ku a ce kai me ya haɗa ku da shi kaza, ka ta ɗauro akan abun duniya ne, ba ma akan aikin lahira ba ne. To kaga me fa'idar wannan? Da kai da duniya duk za ku bata, kuma ku je ku tadda mai duniya da lahira shine Allah. Zai ma hisabun da zai ce mala'iku ku cakume shi. Allah to ai Allah sai ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusikum wa ahlikum nara. Haka ne ko? Wa quduha an-nas wal hijara, sai ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna. Haka ba Qur'ani ce, ba za ka yi aiki da shi ba. Ya ce alaiha mala'ikatun, akan wannan wutar da na gaya muku akwai su mala'ikuna gilazun masu kauri. Ka san ko tunda Allah ce ma in kai fitinanne ne ka kaura ne kai suka tafe ka ba wani kauri a tare da kai. Yace kuma shidadun masu tsananin ƙarfi. Su wa'annan mala'iku Allah ce la ya'suna Allah, ba sa saba mana. Wa fa'aluna, suna aikata ma yumarun, abin da muka umarce su da shi. Da Allah ya ce kama shi, in yama wani rukun sai goma ce kwara sa ka wuta da rukun mala'ika. Me yasa ba za ka ba Allah da annaba tun amin duniya? Shi sa kakka sake wai ga wani mutum dan kun wani ba kwa magana magana ai ba zan da ma magana ba, ba wannan. Allah ya tsare mu. Saboda haka wajibi ne musulmin da ba sa magana a je Siriya duk daren Juma'a, daren Alhamis da daren Juma'a Litinin, duk wannan daren sai Allah ya yanta yan wuta a cikin al'umma annabi. Amma wallahi badda wanda ba sa magana. Sai Allah ce ku ƙyale sun kangare mana, mu ma mu kangare musu. Akwai ne fa Allah kangara ne? Wa wanda ya bala kangara in yi kangare ma ba mai shawa kansa. Mai shawa kansa abu ɗaya ne, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kawai duka zaka ci. Eh, amma in ka bi Allah sai bi ka. Haka dama ya ce ai ku bi ni in bi ku ni ma. In ka ce Allah, in Allah ya ce yi kai, in ka ce sai yi. Amma Allah ya ce ka, Allah ya ce ka yi kaki, dan me zaka sa shi? Kai waye kai? Kai ba bawansa ne. Shi kaliki ne, kai makaluki ne. Shi ne yake kirkira halitta, kai kuma halitta kai. Allah ka tsare mu. Yawa, masha Allah. Eh, to a rinka sauri ba.
Allah ya ƙara lafiya. Wai dama tambaya ta wai cewa aka wai aljanu ta ya aka halicce su? Misali ta ya aka fara haihuwarsu a duniya? Sannan kuma wai za a iya samun kamar aljanin da yake tun zamanin Annabi Suleiman har zamanin nan akwai shi a raye yanzu haka?
Na'am.
Na'am, Allah ya ƙara lafiya.
To aljanu dai kamar inda aka faɗa, wato bayan Allah ne, ko ba haka ba? Kuma Allah ce khalaqal insana min salsalin kalfakir wa khalaqal janna min marijin min nari. Qur'ani ya gaya mana wannan. Allah ya ƙirƙiro Adam da taɓo busasshe, ya ƙirƙiro aljani da wuta, an gane, wato wacce take mai harshe, an gane. Saboda haka shi kasan shi Allah wato gwani ne, taɓo ne fa aka mai da shi nama da tsoka da sauransu. Wannan kuma wuta ce Allah ya sarrafa ta in mai da ita siffa irin ta aljanna. Wani aljanna sai fito ma a maciji ƙato kamar girman falwaya. Wani kuma aljanin idan ya fito ma sai ya fito kamar dala. Kaga dala sai ka tada him haka ina nishi da kyar. Haka aka ce zauna a nan, shi kuma haka aka halicce shi. Sai aka samu hijabi, kai mutum ba za a gan shi ba. In ko kaddara ta sa aka dan yada hijabin ka dan gan shi haka, to an kai wasa sai an hau kanka. Allah sai hau kanka, ana ta nemo tsari, Allah ya karɓe ka. Abun nan da ka gani kwakwalwarta ta karɓa, hankalinka ya riƙe, Allah ya gusar da shi daga cikinta. Sannan fa nutsuwarka ta da, sannan a ce ai ya samu. Kuma da ka tuno, in ka tuno in maganin bai ba za ka hararo faɗuwa za kuma yi.
Ganin sa fa kenan, in ko ya taba ka sai ya lankwashe ma hannu ko kafa ko baki, duk suna yi. An gane ai. To kuma akwai ifritu tun zamanin Annabi Suleiman har yanzu yana nan ifritu. Annabi Suleiman ya ce man ya atini bi arshiha qabala an yatuni muslimun, wa zai zo mun da gadan Bilqis tun kan zo suna masu sallamawa. Qala ifritu min aljinni ana atika bi qabala an taquma min maqamik. Haka ya ce. Kaga aljanni ne ya faɗi wannan kalmar, kuma Allah ya ɗauko ike bai annabi Muhammadu labari magana ifrice. Qala ifritu min aljinni, ifritu sunansa ne daga cikin aljanu. Sai ice da Annabi Sulaiman ana atika bi, zan ɗauko ma gadan tun daga Baitul Maqdisi can inda take kwanin Wadu Saba'u, in kama Baitul Maqdisi kan ka miƙe ka shiga gida ka fito. Nabi Sulaiman ya ce ai ka yi jinkiri dan Allah ya gwanintarsa. Wa qala indahu ilmun min alkitabi, Asib bin Barhaya yana zaune a gun. Allah yake bi annabi labari, wani wanda muka sanar da shi littafi na Attaura, littafin Annabi Dawuda. Sai ce ana atika bi qabala an yartar da ilayka tarfu falan ma ra'ahu mustaqiran inda. Yace zan kama shi kanka kyauta idanka, ni zan je Lagos in ɗauko gadan daga Lagos in kashi nan kan na ƙofar gida ya shigo na. Ka ji ba tafiya ta zan ko tafiya ba karama ba ce. To a nan ne yayi wannan abu. Annabi Suleiman isa sahari mari i karau i shimfiɗa gidan gilas a ƙasa, aka sa kifi, aka sa kwaɗi, aka sa ruwa, saboda Bilkisu an ce masa tana da gashi a nan ɗinta. Shi kuma dan ya yaye wannan, ya san in ta zo bata isa ta ce nan gun ba ruwa ba ne. Tana zuwa ko sai ta yi haka ta yaye nan, sai ya ganin ɗinta ba komai, da yake kamar baturiya take, fara ce kal a zamaninta, duk duniya ba mai kyanta ita Bilkisu. Mu dama karatun na baya can na yi tarihin da asalin iyayenta suka haɗu da wasu aljanu, aka yi wasu abubuwa da sauransu, aka zo kan haihuwarta ita kanta Bilkisu. Shi sa ake zargin ruwa bici. To a kakanninta ne aka samu wannan matsalar. Wani can kakanta ne wani sai ga macizai guda biyu suna rigima da fari da baki, sai ya ga wannan farin yana casa bakin, sai ya ƙoƙari sai ya tarko ya kama wannan farin ya kashe shi, bakin sai ya tafi gida. Ashe wannan baki mutum ne, babban mutum ne. Yana zuwa sai ce wani ya taimake ni, ina wance babu Bilkis kenan gani? Sai ce zan baki shi. Kuma ashe aljani ne. To shi ne ya aure ta. Abin da maganar da tsawo kan mu shiga wata magana. Eh, magana tana da tsawo sosai sosai, amma ina jin an taɓa wannan karatun a baya ko wani a tarihin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam an taɓa yin wannan, an gane ko? Ka ƙarshen mu'amala dai ika gadan Bilkis ta zo ta tako ta zo ta zo ta zo, sai Annabi Suleiman ya ce da Asibiya, ya ce an ka gadan tun da za a kawo shi. Da me aka kawo shi? Da ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Na sha ba da wannan baras, kuma mutane na da kyau su riƙe wannan sunan Allah ne, ya hayyu ya qayyum, sunan Allah ne. In ana faɗa al'arshi ma motsi take. Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ga wasu bayan ka suna motsa ni, suna motsa ƙudura ka da ni. Wannan ne ce ta ce ya hayyu ya qayyum, shi ne ya hayyu ya rayayyen sarki, ya ƙayyimu tsayayye da kanka da kanka. Shi Allah bai jingina da kowa ba, amma kowa da Allah ya jingina. Shi sa kana faɗan wannan kalmar sai komai ya tsaya can. Kuma mala'iku ba sa tayi sai da ya hayyu ya hayyu, haka makafukinsa yake cewa sai sauka. In za su tayi kuma ya ƙayyimu ya ƙayyimu ya haka za da za su manta ba inda za su. Haka duk tsuntsun duniya ina tashi da ya hayyu ya ƙayyimu. Ta ji wasu sunan shi yasa ake so a karanta shi. Akwai abin da an ka karanta shi, na rantsi da Allah, ko dai da can ka taba sai ta zama kuɗi. Kuɗi za su tafi. Sai karanta ce da wahala ai. Karanta wacce yana da yawa ne, ina da yawa ma da mutum zai wanka shi halwa algabar ta malam. Eh, Allah ya ma lamuni, komai ka taba ya zama kuɗin alaji. Eh, ya hayyu ya qayyimu ana karanta ta adadin la ilaha illallah wancan miliyan 44, miliyan 40 da miliyan 4.
An gane? 44,444,444. Ka san ko ai da yawa. Ya hayyu ya hayyu ya wallahi ba za ma ka ƙarasa ba. Na rantse da Allah, duk abin da ka sani idan kana jin tsoron sa sai ya ji tsoron ka. Kuma in wannan abu ta ratsa ka, ba abin da baka fi ƙarfin sa ba. Kana zaune, duk abin da ka ce da Allah ya Allah ya ce za mu maka. Mu ma kayi mana ai. Eh, to amma akwai ƙaramin adadi da ake, ƙaramin 44,400 da ƙwaya huɗu, 40,400,400 da ƙwaya 40 da ƙwaya huɗu. Ana so a karanta wannan. Wannan adadi yana fitar da mutum daga cikin talauci, yana dukan talauci, ukuwar talauci kai nan ne nan, ko ba haka ba? To haka ake yi. Kuma in Allah da in dai zaka iya yin sa, ba ka kalli riga a jikin wani ba, sai dai kai ma a kalla a taka. Ba za adadin da kaga zaka iya, kwanakin da kaga zaka iya yi, dama raba zaka yi. Kullum zan yi 5,000, zan yi 5,000, shikenan, ko ba haka ba? A'a, zan iya yin 3,000 kullum, ina rubutawa, ina rubutawa, ko ba shi da yawa, 40,000 ne da 4,000, ka gani, da 400,000 da huɗu, shikenan fa. Kaga ba shi da yawa, kaga ba shi da yawa, kaga shikenan, kaga an gama wannan. To akwai kuma wanda ake yi na 7,777, 7,777, shi ma kusan wancan ike, kwana 41 ba fashi, kullum sai kayi 7,777. Ku gana da Allah, ga abin da nake so Allah ya mun akan wannan aikin. Allah zan shiga duk abin da na san na sani da wanda ban sani ba na alheri, ina so Allah a kare shi. Kai kallo, eh, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ai ba da yawa, awa 2 fa ka gama aiki. Kullum sai ka zana ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Eh, idan sati
Allah ƙara lafiya. Ya hayyu ya qayyum kawai ba ya hayyu ya qayyum.
Shi ta ce ai dai ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ita ake yi 7,777, kwana 41 ba fashi. Ka gani shi kenan ko?
Ka ƙara saka ya hayyu ya qayyum bi rahmatillah.
A kuma kai an gaya ma abin da za ka yi. A ai wannan iyakacinsa kenan wancan, ai iya inda aka gaya ma ɗin nan shi kenan. Ya hayyu ya kai tashi ka fita. Iyakacin ta kenan, ya hayyu ya qayyum. Na kai mana kai rago ne, sai an taya kawa zai taya ka a raba muku biyu. Ka gani, a kun mutum yana neman aure, eh, shi da matarsa ba za su yi wannan, za su iya yi. Ya koro ma ka dama mutum shi da matarsa sai ce to ke ki 3,500, in 3,575 ne kuma, kaga shi kenan. Eh, kaga shi kenan, 7,770, kai sai ka ɗau sama, ko kai 3,500, ko kai 4,075, ita ce 3,000, ba shi kenan ba? Ka ɗauke mata, an haɗa kullum, kaga za ku yi kullum, za ku kuna lissafawa a sawa Allah wasu buƙatu, ai ta yi, ai ko da buƙatar ta biya kaka yanki har sai ka haɗa don ka zama ɗin yadda kake buƙatar kanka. Akwai wani ɗan wannan ɗan Turmuziyu, Malam Turmuziyu mai hadisai, ya ce da shi, baba ya kai ne ce, ya ce iya aka yi, ya ce ina so in ja ta, ya ce to ka shirya yin ta? Yace baba me shirin nata? Yace juriya, juriya take so in ka fara, ko da ka ga ibtila'i ci gaba, wallahi zaka fita, kuma Allah yana sane da kai, dan in kana yawan yin ta fa shi Allah san ka yake, san ka yake yi. So da haka ya ce zan juye, ce to akan me zaka yi? Baba na so zan yi jari, zan yi kuɗi, zan yi karatu. Yace duk ko Allah zai baka. Ya je yayi watansa 6 ba arzikin da Allah bai masa ba. Mata kuma layi layi suke masa, suna son sa. Ce to babu wacce na aura ce zaɓi da idan ka kai za ka zaɓa. To shi sa ake so a yi zama ake, ka zauna, in ka gaji ka tashi tsaye ka yi, ko ka yi a tsaye kwana 41. Allah ya sa mu dace. Akwai kuma wacce ake ta kwana 7, 7,777 kwana 7. Kamar ta janibi zan fita kasuwa, na so Allah ka buɗa mun, ka haɗa da manyan abokan alheri. Allah, in na samu kuɗi lalacewa suke, ya rabbi, na rasa yadda za zauna. To ga hanya, ya hayu ya ƙayi mu 7,777 kwana 7, ko ba haka ba? To Allah aikon da buɗe duk abin na samu, Allah ka sa masa albarka saboda wannan sunan naka. Allah ce walahul asma'ul husna fad'uhu biha, yana da suna kyawawa, ku roƙe da su. Annabi Muhammad alaihi salatu ice in ka ja ya hayu ya kai a cikin gida 39,000, har abada wannan gidan aljani bai sai shiga cikin wannan har abadan abada ba zai. 39, 39,000 har abada mai sunan aljani ko ta kan sauranka bai sai gifta ba. To ka ji yadda tsarin sa yake, an gane ai. To shine kawai, Allah ya samu dace. Masha Allah. Eh, shi lokaci ya go. To.